Gobe, in ji manzo Allah sallallahu alaihi a yaƙin Khaibara, ya ce zan ba da tuta a hannun wani mutum da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzo suna son sa. Qala fatatawalna, sai ya ce sai muka waye gari kowa na neman a ga cewa waye za a ba mu wannan tuta din. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u li aliyan, ku kira mu Aliyu. Qala fa atahu wa bihi ramadun fa basaqa fi ainihi fa dafa'a ar-rayata ilayhi fa fataha Allahu alaihi. Aka je aka kira Sayyidina Aliyu, yana da ciwon ido tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya tofa masa a fuskarsa. Yana tofa mai a fuskar shi kenan Sayyidina Aliyu ya warke, ya ɗauki tutar nan kuma ya bashi. Aka je aka yaƙi, Allah ta'ala ba da nasara a hannunsa. Sai aka saukar da wannan aya ta sura Ali Imran, aya ta 61. Allah ta'ala ke cewa fa qulna da abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibina 'alal kafirina. Aka zo aka yi wannan yaƙin, aka samu wannan nasara din mai girma gagaruma a tsakanin Sayyidina Aliyu da kuma waɗannan mutanen. Allah ta'ala ba da nasara, aka buɗe wannan gari ɗin, ya zama cewa nasara tana hannun musulmi bisa ga wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kuma da tuta da ya bashi. Sa'annan da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyan wa Fatimata wa Hasan wa Husainan fa qala haula'i hum ahli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Al-Hasan da Husain da kuma Fatima da Aliyu.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.